Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 35. Kan gado na kwanta ina mai da numfashi, ina kuma shafa bakina inda ya daura da didau saboda azabar tsutsa. Sadiq a can falo ko mamakin kansa yake yi. Me ya same shi ya kai shi ga aikata abin da baya cikin tsarinsa? Laptop ɗin ya ɗauke ya kashe, ya ajiye ta a nan saman kujera. Shi kuma ya koma ya kwanta. Yana ƙoƙarin yaƙi da abin da yake ji na son ƙara jin ɗumin bakin Hasiya a cikin bakinsa. Duk juyar da zai sai ya ji kamar a lokacin ne yake kisan ɗinta. Ya taɓa bakinsa ya fa ƙirga, shi kaɗai kawai yana ta murmushi in ya tuna. Wannan ne kiss ɗinsa na farko a rayuwarsa, kuma ya zama wani na musamman. Da safe kuwa wasan ɓuya na fara yi da shi, shi ko a jikinsa, ni kuma bana ma iya haɗa ido da shi saboda kunya abin da ya faru jiya. Ai tun daga ranar ban ƙara marmarin ya kunna mana kallo ba. Kwana biyu tsakani ya ce na zo mu yi kallo. Kai tsaye na ce a'a, ba zan yi kallon ba yau. Cikin mamaki ya kalle ni kafin ya ce, ko kina tsoron kada a yi abin nan ne? Sai dai faɗa haka na kalle sa, sai kunya ta ƙara kama ni. Sai na juya sun koma kicin ina rarraba ido. Shi kuma ya bi ni da dariya. Lokaci ɗaya na faɗin, ki zo mu kalla, na yi miki alƙawarin makamancin abin wancan ranar ba zai ƙara faruwa ba. Ina jin sa ban fito ba. Ganin na ƙi zuwa ya saka shi ma duk bai ji daɗin kallon ba. Sai ya kashe shi ma ya koma ya kwanta, yana murmushi shi kaɗai. Ranar Juma'a da safe Tahir ya kira sa, ya ce gobe zai dawo Zaria. Sadiq na jin haka ya ce, ni kuma ina hanya. Tahir ya ce hanya ina? Sadiq ya ce Zaria. Tahir ya ce shi ne baka gaya min ba? Sadiq ya ce ina shirin kiranka ne sai gashi ka kira. Tahir ya katse wayarsa da tsaki, ya bar Sadiq na dariya. Jin Tahir zai dawo gobe ya saka ya ce min gobe zai yi tafiya shi da mai gidansa. Ai sai na ji ba daɗi. Tunda kusan sati 3 muna tare da shi, mun saba da juna a kusa da junanmu. Bayan da yadda zan yi ni na haɗa masa kayansa daman ya wanke, sai dai ba guga. Sai da safe ya tafi, bayan ya bani 5K, na ce masa akwai kuɗi a hannuna. Bai damu bai riƙe hannuna ya saka min a ciki, sannan ya min kitsa saman goshi. Ni na raka sa bakin ƙofa, sannan ya karɓa akwatin sai ya ce na koma ɗaki. Sai na ji kamar zan yi kuka. Cikin muryar shagwaba na ce, yaushe za ka dawo? Kallo na yi ko kiftawa baya yi, sai gani na fara hawaye ina kifkif da ido. Sai kawai ya sauke akwatin hannunsa ya shigo cikin ɗakin. Ban sani ba sai jini kawai ya kama kaina, kawai ya haɗe bakin mu waje ɗaya. Wallahi abin da ransa, dama yana so ya ƙara kisan ɗin Hasiya ko zai samu sukunin da ya rasa, turan da ya fara jin damshin bakinta. Ban hana sa ba sai ma riƙe hannayensa da ne, ina ba shi dama haka sosai. Kisan muka yi har na tsawon mintuna 10 sannan ya saki bakina. Sai na koma na lafiya a jikinsa ina mai da numfashi. Shi ma rungumi ne yana faɗin, zan dawo da wuri, kin ji ko? Amma na daɗe za mu riƙa waya ko? Sai na gyaɗa masa kai. Dago ne yana share min hawaye, ina yi masa bye bye yana yi min har sai da na ga fitarsa daga gate, sannan na koma na rufe kofata. Kan kujera na zauna ina jin wani kewa na rufe ni. Hamiyan bakina na dangwalo ina ɗanɗana biyan bakinsa, tare da jin bugun zuciyata na ƙaruwa daga yanayin da na sani a baya. Yana komawa ɗakin sai ya share ya gyara kafin Tahir ya dawo. Tahir kuma sai yamma ya shigo garin. Ganin Sadiq sai ya aminta da cewa tun jiya Sadiq ɗin ya dawo kamar yadda ya ce. Sadiq na faman tambayar Tahir yaya ya baro sa Hajja. Yi banza da shi, ganin haka yasa sai ya kama kansa. Sai da Tahir ya yi wanka ya zo yana shiryawa, sannan ya kalli Sadiq da ke kwance lokacin ma tunanin Hasiya yake yi. Kai tsaye ya ce, amma kai dai baka da kirki. Mun yi fa magana da cewa rana ɗaya za mu taho. Sadiq kamar ba zai tanka sa ba sai can ya ce, a jiya ne na sauya ra'ayina. Tahir ya yi tsaki kafin ya ce, sai ka je can ka ji da banzan ra'ayinka. Sadiq bai ma jinsa, hannunsa na saman bakinsa, ɗayan hannun kuma ya yi matashi da shi, sai murmushi yake yi shi kaɗai. Tahir ya kalle sa kafin ya ja wani dogon tsaki. Ya wuce wajen kayansa yana shiryawa, sai ƙunƙuni yake yi, don ba ƙaramin haushin Sadiq ya ji ba. Tun da ya dawo bai samu waya da Hasiya ba saboda Tahir, kuma baya so ya san yana waya da ita, shi ya saka sai ranar Litinin da ya je wajen aiki ya samu ya kira ta suka gaisa ya ji lafiyarta. Sultana ce ke bashi mamaki, yarinyar nan ta mai da turo masa sako kamar ibada, good morning da good night. Kuma ya san duk sa ta ake yi ta turo masa, shi dai bai taɓa kiranta ba, kuma yana da dalilin yin hakan. A halin da yake cikin neman mafita game da Hasiya, baya so kuma Sultana ta shiga tunaninsa yanzu. Yana ta nazarin adadin kuɗin da zai ba mu Hasiya wanda zai riƙe ta bayan ya rabu da ita. Ya san bashi da matsalar kuɗi saboda duk wata Abba na saka masa kuɗi, sannan sauran sisters ɗin sama suna saka masa kuɗi, sannan ga kuɗin da federal ke biyan su na bautar ƙasa. Duk da shigowa Hasiya rayuwarsa ya sa ya kashe kuɗaɗe sosai, Ya zauna da Tahir ya faɗa masa Hasiya kasuwanci take so. Tahir ya kalle sa kamar sakare kafin ya ce, lalle yarinyar nan ba ta da hankali. Ba zai bata jarin da za ta yi wani kasuwanci. Sadiq ya haɗe rai kafin ya ce, ni zan bata, Tahir. Tahir ya kunshe bakinsa kafin ya ce, to ai sai ka bata. Ka dai tabbatar bayan ka bata ka rubuta mata takardar sakinta. Domin kuwa wata ɗaya ne da kwanaki ya rage mana a garin nan. Sadiq ya kalle sa bai ce komai ba, amma sai ya ji kamar kwanakin ma sun ƙara gudu ne. A baya ya fi kowa ƙosawa da gama bautar ƙasarsa, amma yanzu sai ya kamar kwanakin na gudu ne. Ya manta shekara ɗaya yanzu kamar kwana ce. In zai je duba Hasiya sai dai ya je bayan ya ɗau excuse daga wajen aiki, sannan yake zuwa ya duba ta. Wani abu da ya zame masa duk jiki shine tsotson bakin Hasiya. In ya kwanta har mafarki yake yi, duk sai ya kasa sukuni. In ko ya samu ya je, sai ya ɗan tsotsa ko kaɗan ne ba da yawa ba. Ni kuma gaba ɗaya ya saba min da wannan abin. Shikenan ni ma in bai zo ba na riƙa shafa bakina kenan. Ina jin wani kewa har cikin ƙashin jikina. In kuma ya zo kunya ke saka ni bana sakewa, amma in ya fara sai na bashi haɗin kai. Daga dai kes baya ko taɓa ƙirjina, sai dai ya rungume ni kawai. Da ni masa maganar na ga yana zuwa ne ko ya dawo garin ne. Sai ya ce mu suna kawo kaya Zaria ne, shi ya saka yake leƙo ni saboda ya damu da ni. Sadiq ba tare da ya farga ba, kwanaki suka zo suka yi ta tafiya kamar ruwa. Sai gashi ana sauran sati ɗaya su kammala sabis ɗinsu. Duk sai hankalinsa ya tashi. Ya kasa sukuni, a ƙarƙashin ransa kuma sai yake jin wani irin kasalan jiki. A cikin zuciyarsa kuma yana jin wani irin nauyi. Da farko ya kasa gane komai, sai daga baya fahimci na kewa Hasiya ne. Ya riga ya gama tattara kuɗin hannunsa da niyyar zai ba mu Hasiya na jarinta da za ta fara kasuwanci. A daren ana gobe za su je zonal office na cikin Zaria su karɓi takardar shaidar kammala bautar ƙasarsu. Sannan daga nan kowa sai ya yi ta kansa. Shi kuma daman ma'aikatan da ya bautar ƙasa sun nemi za su riƙe shi a matsayin cikakken ma'aikaci. Ya ƙi ya ce musu komai. Tahir kuma sai damunsa yake yi da ya saki yarinyar nan. Ya san rabuwa da Hasiya shine mafitarsa. Shi ya saka ya zauna ya tunanin rubuta mata saki, amma ya kasa. Ya yaga takarda sama da 10, amma ya kasa iya sakin Hasiya. Tunani kawai yake yi kamar bai yi mata adalci ba. Tunaninsa in ya sake ta wani hali za ta shiga. Fasa rubuta takardar yayi kawai ya fice. Tahir bayanin ya je karɓo wanki tunda suna ta haɗa kayansu. A waya ya kira Tahir ya faɗa masa zai je ya kai ma Hasiya kuɗin da za ta ja jari da takardar sakinta. Yana jin sauƙi a jiyar zuciyar Tahir kafin ya ce, shi ne mafita Sadiq. Daga haka suka yanke kira. Da kanshi ya je banki ya ciro 150,000 daga akawun ɗinsa ya saka a aljihu. Ya samu mashin zuwa gidan Hasiya. Ni kuma mun yi waya da safe, na ji sauni iri, da na tambaye sa sai ya ce min baya jin daɗi ne. Ban yi tunanin ganin sa ba, sai ga shi, daman ya fi zuwa lokacin da ban yi zaton sa ba. Tunda muka yi wannan faɗan da su Ummi, na daina shiga harkar su, na kuma rayuwata ni kaɗai. Iyaka ta mun haɗu ne musu sallama. Ruwansu su amsa ko kar su amsa, ni ban damu ba. Hakkin zaman tare na sauƙi. Ina cikin ɗaki da jinokin na ɗauka Habiba ce, domin na kira Adda Fati na ce ta aiko ta ta kawo min kayan miya. Sai dai ina buɗewa sai na ga Asadiq yana sanye da shadda ɗinkin zamani kansa da hula. Ina masa sanin da zuwa bai amsa ba, sai na kamar yayi wani zuru-zuru kamar mara kuzari. Kafin na kulle ƙofa na je falo na iske sa zaune kan kujera. Sai na shiga kicin na ɗauko masa fiye wata. Ya karɓa ya sha, sai dai ya rage. Ya bani ni kuma na ƙarasa shanyewa. A'a, sai kawai na ga ya kwanta. Sai na ta jikin nasa ne. Kusa da shi na tsaya ina faɗin jikin ne? Kallo na yi da jajayen idanuwansa kafin ya sauke numfashi. A tunani na sanyi yake ji. Sai na juya zan koma ɗaki na ɗauko masa bargo. Sai jin muryarsa ne cikin sanyi ya kira sunana. Hasiya. Sai na juyo kawai. Sai ya kawo min hannu alamun na zo. Ni kuma sai na nuna kaina ina faɗin ni. Sai ya gyaɗa min kai kafin ya ce, zo nan Hasiya. Inda ya kira sunana ya sa na kasa yi masa gaddama. Cikin sanyin jiki na fara takawa gabansa. Ina zuwa ya ƙara miƙo min hannu. Sai ni ma na miƙa masa nawa. Ya kama hannuna ya jimƙe a cikin nasa, yana kallo na cikin wani yanayi ya ce, yanzu in na ce zan sake ki Hasiya ya zaki ji? Sai gaba na ya amsa ras. Cikin ƙura masa ido na ce, za ka sake ni ne a Sadiq? Inda na faɗi maganar ne bakina na rawa kamar yadda zuciyata ke rawa. Su suka taimaka wajen ƙara narkar da zuciya a Sadiq da bai san lokacin da ya janyo ni na faɗa jikinsa ba. Sai ji kawai ne na faɗa kansa, sannan shi kuma ya saka duka hannayensa biyu ya ƙanƙame ni. Faɗi yake cikin wani raunin murya, ba zan iya ba, ba zan iya sakin ki ba, saboda ina ji a jikina in har na rabu da ke, kamar na sare wata gaba daga cikin jikina ne. Yanayin maganarsa kamar zai fashe da kuka, zuciyarsa na ci gaba da bugawa fat fat kamar yadda nawa ke bugawa. Kawai sai ni ma na saki jikina, na riƙe shi sosai sai kuka kawai. Cikin kukan na ce, Asadik, Wani abu ne ya faru da kai? A Sadiq, in ka sake ni ba za ka zama na farko ba. Ka sani sakin ka sai ya fi sakin Salisu da Abubakar illa ta Hasiya. Kuka ya ƙwace min, sai na ji tsoro. A tunanina ko wani abu ne ya same shi. Sai na tashi daga jikinsa ina tattaɓa jikinsa, cikin firgici nake faɗin, "Kana lafiya kuwa?" Hannuna ya riƙe yana kallo na, ni kuma sai hawaye ina faɗin, "Ko mai gidanka ne ya kore ka daga aiki tare da shi?" Wani irin tausayi da wani abu ya je yana danne sa, sannan jikinsa da zuciyarsa na jansa zuwa ga wani abu daban. Ni dai ban san yadda aka yi ba, sai gani na ne na dawo ƙasa, a Sadiq ya zama yana sama na. Kiss ya fara yi min, ni ma da yake na iya, na fara maida masa martani. Cikin zafi-zafi yake sumbatar bakina, ni ma ina ƙara riƙe sa. Yau abin ya wuce kissing, ya koma shafa sassan jiki. Yau har na sai da hannun Asadiq ya kai. Wani irin numfashi kawai yake sakar min a gefen kunnuwana. Dama riga da skirt ne a jikina, ya nasarar cire min rigar, yana shafa duk inda hannunsa yake saman fatata. Bakina ko ya fara ɗaukar raɗaɗi saboda sumbata. Mun yi nisa domin ni kaina ya nasarar tafiya da sauran tunanina. Muka ji wani abu na gerar gerar. Ashe waya ce da ke cikin aljihun wandonsa take vibration. Kamar ba zai dakata ba, sai kuma ya tsaya, sai da ya ciro waya ya ga mai kira. Tahir ne. Sannan ya ɗaga ni, shaddarsa duk ta yamutse. Ina ganin haka ne miƙe nema cikin kunya. Na tattara rigata na ruga cikin ɗaki, ya bi ni da kallo. Sai da ya tabbatar da na shige ciki sannan ya ɗaga wayar bayan Tahir ya ƙara kiransa. Yana ɗaga kiran Tahir ya ce, "Ya yake ciki ne? Baka bata takardar ba ne? Na ji ka shiru?" Cikin shaƙewar murya Sadiq ya ce, "Na bata, ga nan tahowa." Tahir ya ce, "Ya na ji murya kamar wanda ya kuka?" Sadiq bai tsaya sauraron sa bai kashe wayarsa. Ya koma ya zauna yana mai da numfashi. Ba tare da tunanin komai ba ya miƙe ya nufi cikin ɗakin. Allah ya sa na yi saurin mai da rigata. Ina zaune ina tattaɓa baki na ya shigo. Da sauri na miƙe zan juya, shi kuma ya rungume ni ta baya. Ina jin saukar numfashinsa ta gefen wuyana. Mun ɗauki lokaci a haka sannan ya sake ni, ya juyo da ni muna fuskantar juna. Kuɗi ya ɗauko daga cikin aljihunsa, ya ƙirga 20,000 ya saka min a hannuna. Sauran kuma ya maida aljihunsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki riƙe a hannunki. Za mu yi doguwar tafiya da mai gidana ne." Idanuwa na suka yi ƙwalƙwal, amma na kasa magana. Kiss yi min a saman goshina kafin ya ce, "Ki kula min da kanki, sai mun yi waya ko?" Ban ba shi amsa ba ya sake ni ya juya ya fita. Na kalli kuɗin hannuna kafin wata zuciyar ta ce min, in bai dawo fa Hasiya? Ai jin haka yasa na kwashi gudu na bisa har ya kusa fita daga falon. Kiransa ne cikin muryar kuka, "As-Sadiq." Cike tsaya sannan ya juyo yana kallo na. Da gudu na tafi na rungume sa, sai kuma na fashe da kuka ina faɗin, "Dan Allah kada ka tafi ka bar ni, ka dawo komai daɗewa ka zan jira ka." Yana mai ƙara riƙe ni a jikinsa ya ce, "Na yi miki alƙawari komai daren daɗewa da kuma tsakawiyar da zan shiga, zan dawo gare ki Hasiya As-Sadiq." Mun jima muna maƙale da juna, sai da muka ƙara jin wani gyar gyar ɗin sannan ya sake ni. Lokaci ɗaya sumbaci bakina sannan ya buɗe ƙofa ya fita. Dan na durƙushe ina kuka a cikin zuciyata sai nake jin kamar ba zai dawo ba. Ko dai wani abu ne zai same shi bai gaya min ba. Amma na firgita da maganar sakin nan, in a Sadiq ya sake ni na shiga uku na lalace. Sadiq kuma cikin halin tsaka mai wuya ya fita, ya kasa iya sakin Hasiya, sannan ya kasa aiwatar da abin da ya kai sa, sai ma ya je aiwatar da abin da bai kai sa ba. Cikin wannan halin ya koma, Tahir kamar yana jiransa. Yana shigowa ya miƙe yana faɗin, "Ka sake ta?" Sai da ya kalle sa sannan kawai ya samu kansa da cewa eh. Tahir sai ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Alhamdulillah, har na ji sanyi. Ina fatan bata ga laifinka ba ko?" Yana ƙoƙarin cire rigar jikinsa ya ce, "Bata gani ba, asali ma sai da ta gode mu." Tahir ya ce, "Haba, ai kai mata halacci ne." Ya faɗa yana kallon Asadik da rigarsa a hannunsa da ta yamutse kafin ya ce, "Wai ala kai wasan kura ne?" Sarki juyo yana kallon sa da idanuwansa da suka sauya launi cikin shaƙewar murya ya ce, "Me yasa ka ce haka?" Tahir ya ce, "Riga ce da na ga ta yamutse kamar wanda ya sha wasan kura." Sarki kalli riga hannunsa, abin da ya faru tsakaninsa da Hasiya na dawo mai daki-daki. Cikin wata murya ya ce, "Eh, tabbas. Wasa rigar ta sha, amma wannan wasan ya fi ƙarfin wasan kura, sai dai na mutum." Tahir ya galala yana kallon sa kafin ya ce, "Ban gane ba." Sadiq na ƙoƙarin rataye rigarsa a hanga ya ce, "Ai ba za ka taɓa ganewa ba Tahir, saboda har yanzu baka girma ba." Tahir sai ya tsaya kawai yana kallon Sadiq cikin mamaki. Tun ballantana da sai a lokacin ya ga Sadiq ɗin duk ya sauya, idanuwansa sun yi ja, sannan jijiyoyin kansa sun miƙe raɗau. Har yamma bai wani sake ba, ya dai kwanta kawai ya yi shiru yana juye-juye. Tahir ya gaji da tambayarsa me yake damunsa. Ganin ya yi banza da shi ya saka ya ce, "Wai kana damuwa saboda ka saki Zabiya yarinyar nan ne Sadiq?" Sadiq ya taso yana faɗin, "Ba sunanta Zabiya ba, her name is Hasiya, Hasiya Tahir." Tahir ya buɗe ido kafin ya magana Sadiq ya miƙe yana faɗin, "Tahir, ka ƙyale ni dan Allah.
Yana gama faɗin haka ya shura takalmansa, ya bar Tahir da sakin baki, kafin can ya ɗaga kafaɗu alamun da bai damu ba. Sai dare Sadiq ya dawo, kawai gari ya shiga, shine a ƙofar gidansa Hasiya da suka zauna, kuma bai san me ya kai sa ba. Abu ɗaya ya sani, Hasiya na cikin zuciyarsa, kuma tunaninta da tausayinta na neman hana sa sukuni. Ko da ya dawo ba su shiga harkar juna shi da Tahir ba, kowa sauka gaban sa yayi. Sadiq kwana yayi bai bacci ba, daga ƙarshe ya tashi ya addu'an neman zaɓin Allah. Da asuba da ya tashi sai ya samu kanshi cikin halin janaba, saboda ya yi mafarkin ya kusanci Hasiya, sai da ya yi wanka. Sannan wannan nauyin ƙirjin da rashin sukunin duk babu shi, sai dai tunanin Hasiya na manne a cikin zuciyarsa. Shiryawa suka yi cikin complete kayan hidiman ƙasa, suka tafi zonal office. Ba ɓata lokaci bayan karɓar shaidar kammalawarsu, suka tsaya yin hotuna da abokansu masu hidimar ƙasa. Sadiq ya fara faro Tahir a wajen domin Tahir bai san hotuna kala nawa zai ɗauka ba. Tahir ya zo ya iske duk ya haɗa musu kayansu. Yana ma shirin kyautar da wasu daga kayan girkinsu zuwa ga 'yan makaranta da suke tare da su. Dama masu gidan da sun gaya musu za su tafi, duk da daman kuɗin su ya kusa ƙarewa. Tahir ya ce yana son gas da katifarsu, sai ƙaramin fridge. Sadiq ya kalle sa fuska ba annuri kafin ya ce, "Za ka iya jigilar ɗaukar su?" Tahir ya ce, "Me zai hana?" Sai kawai Sadiq ya ban masa. Botikai ne da wasu kayan plate da kuloli Sadiq ya kyautar da shi, 'yan makaranta suna ta godiya. Ga kayan abinci ma duk ya haɗa ya ba su. Ba su haɗa komai ba face kayan sawarsu. Sadiq ya rage wasu kayan sawarsu saboda baya son ɗaukar kaya. Tahir ne mai akwatuna uku, Sadiq kuma biyu, sai jakar baya, sannan akwai karama ta hannu da ya sanya takalmansu. Wasu ma duk ya ba mu Tahir saboda ya tsani tafiya da kaya. Sun yi sallama da 'yan makaranta, su suka raka su ma har bakin titi, suka samu adaidaita zuwa tasha. Suna ɗaga musu hannu domin an yi zaman amana. A tashar 'yan ƙarfe da ke garin Zaria, Tahir ya samu motar Daura, shi har da katifa, Sadiq kuma ya hau ta Gusau. Bayan sun yi sallama da Tahir, yana cewa kai ma Zaria kallon ƙarshe, don bana tunanin za mu ƙara dawowa. Sai da motar ta cika sun hau hanya, sannan Sadiq ya furta a fili, ta ina zan yi garin Zaria kallon ƙarshe, tunda ina da wani abu mai muhimmanci a ciki. Tabbas zan dawo, zan dawo gare ki Hasiya. Gusau. Har suka isa Gusau tunanin Hasiya ne cunkushe a cikin zuciyarsa. Tunaninsa da hankalinsa gaba ɗaya na kanta ne. Sai yake jin kamar gangan jikinsa ne ke cikin mota. Ruhinsa da zuciyarsa na can wajen Hasiya ya baro. Sai yake jin wani iri a cikin jikinsa, kamar mara lafiya, kamar kuma wanda wani abu mara daɗi ya faru da shi, ko kuma wanda ya kwanta jinya na wani dogon lokaci. A daidaita ya samu daga tasha zuwa gida, kamar Malam Tajuddin ya sani. Yana jin ƙara a daidaitan ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leko. Sai ya ci karo da Sadiq yana sauke kayansa, da sauri ya fito yana yi masa maraba da sauka. Shi ya taimaka masa ya rage masa wasu kayan zuwa cikin gida. Suna tafi suna gaisawa cikin mutuntawa kamar yadda suka saba. Sadiq ya tambayi Malam Taju yana fatan gida kowa lafiya. Sai Malam Taju ya sanar da kansa yana faɗin kowa lafiya ranka ya daɗe. Sadiq bai ce komai ba, ya ci gaba da takawa zuwa ɓangaren Umma. Sai dai me? Sai ya lura da ɓangaren Abba a buɗe ne, sannan ga takalma na a ƙofar falon. Tabbacin dai akwai mutane a ciki. Da sauri ya kai kallon sakan harabar gidan inda motocin gidan suke, nan ya ci karo da mota Abba. Cikin mamaki ya kalli Malam Taji yana faɗin, Abba na gida ne? Malam Taji din ya gyaɗa masa kai. Kafin ya samu zarafin magana Sadiq ya riga sa da cewa, "Okay, kila yau Juma'a shi ya saka bai ƙara fita ba." Haka zuciyarsa ta basa shi ya saka ya faɗa. Malam Taji daman bai yi niyyar faɗa masa komai ba, shi ya saka ya shiru yana rausa yadda kai. Canza akalar tafiya daga zuwa sashen Umma zuwa ɓangaren Abba, yana sanye da kayan 'yan hidimar ƙasa, sai jakarsa ta baya da ta hannu. Akwatuna kuma suna hannun Malam Tajuddin da ke bin bayansa. Siyamu ce ta fito daga sashen mama, ɗauke da faranti shaƙe da ruwa da lemuka. Tana fitowa ta ci karo da shi. Ai sai ta zaro ido cikin washe baki da ƙarfi ta ce, "Yaya Sadiq." Ta faɗa lokaci ɗaya tana kwaso gudu. Har lemu na faɗuwa daga cikin farantin hannunta. Dakatawa yana kallonta cikin ɗan murmushi yake faɗin. Sai yake a hankali, sai kuma ya ji wani dam. Sunan da ya kira ta da shi sai ya famo masa da tunanin Hasiya. Hasiya mata ƙara so gabansa tunaninsa na can Zariya inda ya fito. Sai da ya ji kara ɗinta a saman kansa cikin murna take faɗin. Yayi Sadiq, sanda zuwa. Ta faɗa tana kallon sa don ba su taɓa ganin sa da kayan bautar ƙasa ba. Sai yau. Sosai kayan suka zauna a jikinsa suka yi masa kyau. Murmushi ya saka mata kafin ya ce, "Sai ya Abba kina lafiya?" Cikin washe haƙuranta da ce, "Lafiya lau yayi Sadiq, sai dai Abba ne ba shi da lafiya. Har su Baba Sammani sun zo ma duba shi yau." Cikin tarin mamaki ya ce, "Abba ba shi da lafiya?" Sai ta ce, "Eh, jiya ma aka sallamo Musa daga asibiti. Ina ta kuka tun jiya." Bai ƙara tsayawa saurara ta bai wuce da sassarfa, takalman ƙafarsa na ƙara taimaka masa wajen ƙara bayyana takunsa na gif gif. Siyama ta bi shi a baya da gudu, ita da Malam Tajuddin da ke zaune da akwatinsa.
Yana buɗe ƙofar falon ya shiga tare da sallamarsa cikin kakkausan muryarsa. Gaba ɗaya mutanen falon suka ɗago suna kallon sa. Shi ma cikin abin da bai gaza mintuna 5 ba, ya gama nazarin mutanen da ke cikin falon na Abba. Umma da Mama ya fara cin karo da su, suna zaune a ƙasa a gefe. Abba na tsakiyar falon an zaunar da shi, bayansa an saka masa filo ya tokare bayansa. Sanye yake cikin jallabiya, kansa ba hula. Ya miƙe ƙafafunsa saman Italian carpet ɗin da ya ma falon ƙawanya. Daga gefen hannun damansa kuma Inna ce zaune da makeken gilashin da ta yi zaune rashe-rashe. Gaban ta wani ƙaton farin bokiti ne, ta dafe shi kamar ranta ne a ciki. Daga can gefe daga saman kujera kuma Babu Saminu ne da yaransa Auwalu. Sai ku sai ita ma da lullubinta daga gefe. Can ɓangaren hannun hagun da su Umma suke kuma, ya hango gaba ɗaya sisters ɗinsa mata, har da masu nisan sun zo su ma. Yayi Sadiqa ce ba ta ciki, ina ga ita bata kai ga isuwa ba kenan. Sai kuma ya hango Malam Shitu, mahaifin Sultana, da matansa duka biyu. Yana kyauta da tan tare suka zo da su Babu Sammani. Tsaye da jakarsa a hannu, duk yana kallon su kamar yadda su ma suke kallon sa. Siyama ce ta karasa tsakiyar falon tana sauke farantin hannunta. Ta ce yayi Sadiq ne ya dawo. Malam Tajuddin kuma akwatunan hannunsa ya sauke a nan bakin falon sannan ya fice. Sallamar da ba su amsa masa ba ne yasa ya coge bai karasa shigowa falon ba. Sai da ya ƙara yin wata sallama sannan suka amsa masa gaba ɗaya cike da murmushi da jin daɗin ganinsa. ‘Yan uwansa mata suna kallon sa cikin alfahari ne ganin yadda kayan hidimar ƙasa suka amshe shi, kamar domin shi kaɗai aka yi kayan. Sultana na can gefe kusa da Big Sis, Anti Sarayya, tana leƙen Sadiq cikin alfahari da muradi mai girma. Sai annuri fuskar da ke saki kamar ta ga wani zara a cikin wata. Bai saurari sanda zuwan da ke tashi a falon ba, ya fara sauke jaka hannunsa, yana mai tafiya zuwa gaban Abba. Sai da ya duka nesa ne ya sauke jakar bayansa, lokaci ɗaya saka duka hannuwansa ya riƙo Abba. Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, me ya same ka? Wai baka da lafiya da gaske?" Ya ƙara shi faɗa yana ƙara nazarin Abba. Kuma tabbas ya shaida ba shi da lafiya, saboda ya ga ya rame idanuwansa sun zarma. Abba ya kalle sa cikin son kwantar masa da hankali ya ce, "Babu abin da ya same ni magajin gida. Zazzaɓi ne kawai da zirga-zirga." Sarki saurin cewa, "Abba, da rashin samun hutu ko? Sannan kuma baka da lafiya ba wanda iya kira na ballantana na san me yake faruwa." Ya faɗa yana zagaye kallonsa cikin falon. Umma da ke gefe ta kalle sa bata yi magana ba. Sajida ce ta yi karaf ta ce, "Abba ya hana kowa ya faɗa maka saboda baya so a tada maka hankali." Kallon ta yi cikin nazarinta sai ga ta ƙara ƙiba sannan komai na fuskar ta ya koma babba. Ta yi baƙi sai uban ƙuraje. Sai da ya ƙara kallon ta sannan ya ga ciki ne da ita. Har ma ya tsufa. Taɓe baki bai ce komai ba. Juyawa yana gaida su Baba Sammani suka amsa musu cikin sakewa. Awali kuma ya bashi hannu suka yi musabaha shi da Malam Shitu. Gefen Abba ya zauna har yana matsa innan da ke zaune. Ashe bacci ne ya fara ɗibanta tana daga zaune sai gyangyaɗi take yi. Jin an ture ta saka ta farka da sauri tana faɗin, "Wani mara mutuncin ne yake ƙoƙarin ture ni kusa da ɗana?" Ta faɗa tana ƙoƙarin gyara zaman gilashinta domin ta ga wani ja'irin ne ya zo zai shiga tsakaninta da Suleiman a wannan halin da take ciki. Ido ta riƙa zarowa ta cikin gilashin nata tana kallon Sadiq. Shi kuma ya juya yana gaida su Umma da Mama. Mama ta amsa cikin fara'a lokaci ɗaya tana faɗin, "Maganka da kaya haka magajin gida. Ko zaman zariyan ya ƙare ne?" Sai da ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Mun gama da hidimar ƙasa insha Allah." Gaba ɗaya sisters ɗinsa suka haɗa baki wajen faɗin alhamdulillah. Kallon su yi cikin mamaki, Sarki ta ce, "Daman na tsana zariyan nan, ban san dalili ba wallahi." Sajida ta ce, "Ni ma wallahi. Ki ga wani rawar jiki yake in zai koma zariyan kamar wani can ne gidansu." Hararar da ya kafin yi mata wani kallon sama da ƙasa, sannan ya taɓe baki ya ce, "Malama, ki ji da kanki dan Allah." Yadda ya maganin ne yasa sauran suka saka mata dariya. Shahida ta ce, "Lil bro baka da kirki." Ta faɗa tana danne dariyarta. Domin kowa ya san yadda cikin nan ya saka Sajida wani munin bala'i. Ai sai ta fara kumburin baki, ta kalli Umma tana faɗin, "Umma kin ga Sadiq ko? Ki gaya masa ni ba sa'a ba ce wallahi." Umma ta harare ta kafin ta ce, "Bakin kina ciwo ne? Ba ga ki gashi ba, ki faɗa masa. Sai kin aike ni?" Sai Sajida ta kasa magana, ta kuma tana wani cika baki da Sadiq. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.